'Yan mata da yawa a wannan zamani na da siffofin mazajen da suke son yin soyayya da su, har ma ta kai ga aure. Idan hakan bata samu ba ne, sai a yi maleji da wanda aka samu. A cewar wasu masu nazarin harkokin zamantakewa. A bidiyon mu kashi na farko kan wannan maudu'i, mun ji siffofin da samari ke nema a tattare da matar da suke son aura. A wannan kashi, binciken DW Hausa ya nuna cewa 'yan mata da dama zaɓinsu shine namijin da zai ba su kulawar da ta dace. Ko da yake wasu na nuna sha'awar samun saurayi ɗan ƙwalisa, kyakkyawa kuma ɗan gayu wanda ya iya soyayya. Kazalika, wasu 'yan matan na cewa sun fi sha'awar namiji mai gemu ko ƙasumba, tsaka-tsakiya, shi ba dogo ba ƙwarai kuma ba gajere ba. Haka kuma za ka ji wata ta ce sai ɗan babban gida ko kuma mai kuɗi. Wasu 'yan matan kuwa sai ka ji sun ce zaɓinsu shine babban mutum, ma'ana dattijo, ko da kuwa ya kai sa'ar mahaifinsu, saboda cewa suke kamar ya fi riƙon mace da daraja a mutunci. Wata kuma sai ka ji ta ce sai ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa. To sai dai wasu 'yan matan na cewa duk wanda Allah ya koro kawai da shi za a yi, domin kuwa so da yawa masu cin burin sai mai kaza sai mai kaza ba a cika dacewa ba a ƙarshe. Idan kuma har aka nace, sai a kai ga yin kwantai. Shin wani saurayi ko mijin aure kike muradin samu? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.